Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Manir Ismail. To, a daidai wannan lokacin ma ina ɗauke da wasu labaran ƙwallon ƙafa ne. Ku dai kasance da tashar Kundin Wasanni TV ta hanyar danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Muna godiya da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV da kuke. Zuwa yanzu kai tsaye za mu yi diba akan ƙungiyoyin da suka hada da ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Real Madrid, ƙungiyar Barcelona da kuma ƙungiyar Bayer Leverkusen. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da ƙungiyar Chelsea. Ƙungiyar Chelsea ta sanar da cewa tana son ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen, wato Victor Boniface, ɗan asalin ƙasar Najeriya. Ɗan wasan ya kasance yana matuƙar nuna hazaƙa a wannan kakar wasannin ta biyu, kuma shekarunsa 23 ne kacal. A wannan kakar wasannin ta bana, ɗan wasan ya zura ƙwallaye 10, sannan ya taimaka an zura ƙwallaye 7 a raga a ƙarƙashin jagorancin kocin ƙungiyar, wato Xabi Alonso. Ƙungiyar Chelsea ta ɗauki Christopher Nkunku daga ƙungiyar RB Leipzig, amma kuma ya yi rashin nasara a ƙungiyar ta Chelsea saboda tun lokacin da ya zo ƙungiyar yake fama da jinya. To, za mu tsaya mu gani ƙungiyar ta Chelsea za ta samu damar ɗaukar Victor Boniface ɗan asalin ƙasar Najeriya ko ba za ta samu damar ɗaukar sa ba. Sannan kuma ƙungiyar ta Chelsea ne ta tura 'yan leƙen asiri a wasan da ƙungiyar Barcelona ta ƙara da ƙungiyar Napoli a gasar zakaran Turai, wasan da ƙungiyoyin suka tashi 1-1, inda ƙungiyar ta Chelsea take son a sa mata ido akan ɗan wasan ƙungiyar Barcelona, wato Jules Kounde. Ƙungiyar ta Chelsea ne tana son ɗaukar ɗan wasan na Barcelona, wato Jules Kounde. Shi ma za mu tsaya mu gani shin ƙungiyar ta Chelsea za ta iya ɗaukar Jules Kounde ko ba za ta samu damar ɗaukar sa ba. Zuwa yanzu za mu yi tsalle kuma za mu dibi ƙungiyar Manchester United. Ƙungiyar Manchester United ta sanar da cewa ɗan wasanta na gaba, wato Rasmus Højlund, ya samu rauni. Sannan kuma zai jinya akalla ta sati 2 zuwa 3. Ɗan wasan da zai tsallake wasannin da suka hada da wasan da ƙungiyar za ta ƙara da ƙungiyar Fulham, sannan kuma wasan da ƙungiyar za ta ƙara da ƙungiyar Nottingham Forest, sannan kuma da kuma wasan da ƙungiyar Manchester United za ta ƙara da ƙungiyar Manchester City. Sannan kuma a ƙungiyar da ta Manchester United, wani rahoto yana bayyana cewa Raphael Varane fa lalle ilalle zai bar ƙungiyar a ƙarshen kakar wasannin nan. Raphael Varane ya koma ƙungiyar Manchester United ne daga ƙungiyar Real Madrid, sannan kuma har yanzu yana da sauran contract da ƙungiyar ta Manchester United, amma wata 4 ne rak ya rage masa a contract nasa na ƙungiyar Manchester United ya ƙare. Amma kuma a watan Janairun da ya gabata, wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League sun so ɗaukar Raphael Varane, amma kuma ɗan wasan bai samu damar barin ƙungiyar ta Manchester United ba. Shi ma za mu tsaya mu gani shin Raphael Varane zai bar ƙungiyar ta Manchester United ko a'a ba zai bar ƙungiyar ta Manchester United ba, zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Manchester United. Sannan kuma za mu yi tsalle, za mu tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda za mu dibi cewa wani rahoto da ke bayyana cewa wasu ƙungiyoyi a gasar Saudi Pro League suna son ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar Barcelona, wato Ter Stegen. Wannan dai babban ɗan wasa ne a ƙungiyar Barcelona, sannan kuma ƙungiyar Barcelona tana alfahari da shi, amma kuma duk da irin ƙwazon da yake nuna, bai hana ƙungiyar Barcelona samun koma baya ba a wannan kakar wasannin ta bana, inda shi da kansa aka zura masa ƙwallaye masu tarin yawa a kakar wasanni ta bana, sannan kuma ya buga wasanni takwas kacal ne ba tare da an zura masa ƙwallo a raga ba. Amma ta ɓangaren ɗan wasan, baya son barin ƙungiyar ta Barcelona, inda ya ce zama daram a ƙungiyar ta Barcelona. Sannan kuma wani rahoto da ya ƙungiyar ta Barcelona ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona, wato Ronald Araujo, shi da kansa shi ma ya bayyana cewa baya son barin ƙungiyar ta Barcelona, inda ya bayyana cewa yana farin ciki a ƙungiyar ta Barcelona, sannan abokansa suna farin ciki, 'yan uwansa ma haka suna farin ciki, saboda haka ba zai bar ƙungiyar ta Barcelona ba. In ba za ka manta ba mai kallo, a watan da ya gabata, wato watan Janairu kenan, ƙungiyar Bayern Munich ta so ɗaukar Ronald Araujo zuwa ƙungiyar tata ta ƙasar Jamus, inda ta ce za ta biya Barcelona euro ɗaya har euro 100 domin ɗaukar Ronald Araujo, amma ƙungiyar Barcelona ba ta saurari ta yadda ƙungiyar ta Bayern Munich ta yi ba, saboda ta san ɗan wasan babban ɗan wasa ne, sannan kuma yana da ƙwazo sosai. To, yanzu ma za mu tsaya mu gani shin Ronald Araujo zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda yake so, ko ba zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona ba, ƙungiyar ta Bayern Munich za ta samu nasarar ɗaukar sa. Yanzu za mu tsalle, za mu diba ɓangaren ƙungiyar Real Madrid mu gani me ake tattauna a ƙungiyar Real Madrid.
To, magoya bayan ƙungiyar Real Madrid, labari mara daɗi a gare ku: ɗan wasan gaba na ƙungiyar Joselu ya samu rauni, sannan kuma zai yi jinya aƙalla sati 2 zuwa 3. Sabida haka kocin ƙungiyar Real Madrid ya sanar da cewa raunin na Joselu dai ba wani babban rauni bane ba, kuma sabida haka zai ba ma Arda Güler damar buga wasanni akai-akai sabida injurin da Real Madrid take fama da shi, sabida Joselu ya samu rauni, sannan kuma Jude Bellingham ya samu rauni. Duk da dai wasu rahotanni a jiya Juma'a sun tabbatar da cewa Jude Bellingham ba zai ɗauki adadin sati 3n da ake tunani zai ɗauka yana jinya ba, inda ake kyautata zaton zai dawo a wasan da ƙungiyar Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Valencia a ranar 2 ga watan Maris kenan. To, Arda Güler dai tun bayan da ya koma ƙungiyar Real Madrid baya samun damar buga wasanni akai-akai saboda raunin da ya dinga samu akai-akai tun bayan da ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Fenerbahce. Amma yanzu za mu jira mu gani shin dan wasan zai samu damar buga wasannin da ya kamata ya buga kafin kakar wasanni ta ƙare, shin kuma in ya samu wannan damar zai nuna hazaƙa ko ba zai nuna hazaƙa ba. Sannan kuma a ƙungiyar da ta Real Madrid za mu diba hirar da aka yi da Antonio Rudiger, inda ɗan wasan ya bayyana cewa a lokacin da yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, lokacin Frank Lampard shine kocin ƙungiyar, ɗan wasan baya jin daɗin zama a ƙungiyar kuma ya so ya bar ƙungiyar, inda ya so ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain lokacin da Thomas Tuchel yake horar da ƙungiyar, amma kuma haƙarsa bata cimma ruwa ba saboda bai samu damar barin ƙungiyar ta Chelsea ba, inda kuma bayan bai samu damar barin ƙungiyar ta Chelsea ba, sai kuma bayan wata 6 sai Thomas Tuchel ya dawo ƙungiyar ta Chelsea. Sannan kuma a ƙarƙashin jagorancin Thomas Tuchel da ƙungiyar Chelsea ta samu damar lashe kofin zakarun Turai. Antonio Rudiger ya faɗa ya ce bai da babban kocin da ya kai Thomas Tuchel, sannan kuma kocin su na yanzu, wato Carlo Ancelotti, shi ma ya kasance babban koci ne kuma yana matuƙar alfahari da shi. A dai ƙungiyar ta Real Madrid, wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar tana son sayar da Dani Ceballos. To, shi ma Dani Ceballos za mu tsaya mu gani shin zai bar ƙungiyar koko a'a zai ci gaba da zama a ƙungiyar, sannan kuma shin in ya ci gaba da zama a ƙungiyar zai nuna hazaƙar da ya kamata a ce ya nuna koko a'a. Sannan kuma in muka diba a gasar Bundesliga, za mu ga cewa a jiya Juma'a dai ƙungiyar Bayer Leverkusen ta samu nasarar doke ƙungiyar Mainz da ci 2-1, inda shine wasan ƙungiyar na 33 da ta buga a kakar wasanni ta bana ba tare da an doke ta ba. Duk kakar wasanni ta bana fa kun san cewa ba a doke ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ba, sannan kuma ta zura ƙwallo ɗaiɗaiɗaiɗai har ƙwallo 97 a ragar ƙungiyoyi. A zahirin gaskiya ba ƙungiyar Bayer Leverkusen tana ba ƙungiyoyi kashi fa a bana. In kuka diba a gasar Bundesliga, ta doke ƙungiyar Bayern Munich da ci 3-0 a wasan da suka buga. A zahirin gaskiya kuma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen tana da 'yan wasa matasa masu nuna asalin hazaƙa irin su Florian Wirtz da kuma Victor Boniface da kuma irin su Jeremy Frimpong, duk suna nan. To gaskiya, a zahirin gaskiya, ƙungiyar Bayer Leverkusen ina muku jinjina, kuma gaskiya kuna matuƙar ƙoƙari, saboda ba abu bane ba mai sauƙi a ce kun buga wasa 33 ba tare da an doke ku ba, sannan kuma ku ci ƙwallaye ɗaya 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 har ƙwallo 97. Sannan kuma tsohon kocin ƙungiyar Bayern Munich, wato Julian Nagelsmann, ya yi magana dangane da ƙungiyar ta Bayern Munich, inda ya ce ita fa ƙungiyar ta Bayern Munich ba ta ba ma koci uzurin lokacin da ya kamata a ce ta bashi, ma'ana ta bashi wadataccen lokacin da zai fahimci matsalar ƙungiyar, a'a, ba za ta bashi ba. Inda ya yi magana ya ce in aka yi lura cewa Jurgen Klopp, ƙungiyar Liverpool, he da ya ɗauki shekara 5 sannan ya lashe kofin zakarun Turai. Shi kansa Pep Guardiola he da ya ɗauki shekaru masu yawa sannan ya samu nasarar lashe kofin zakarun Turai a ƙungiyar ta Manchester City. Amma su kuma ƙungiyar Bayern Munich ba sa ba mu koci wannan adadin lokacin da ya kamata a ce sun ba sa, balle ya fuskanci matsalan da yake fuskanta a ƙungiyar, sannan kuma ya san ta inda zai magance matsalar. In kuka yi diba wasu rahotanni a baya bayan sun bayyana cewa ƙungiyar ta sanar cewa za ta kori kocin ta na yanzu, wato Thomas Tuchel, idan har ƙungiyar ta Bayern Munich bata samu nasarar ɗaukar gasar Bundesliga ba. Kuma yanzu haka maganar da muke, akwai tazaran maki 11 tsakaninta da ƙungiyar Bayer Leverkusen, wadda ita ce ta ɗaya akan wannan teburin na Bundesliga. To za mu tsaya mu gani a ƙarshen kakar wasanni ta bana shin za ta kori kocin nata, sannan kuma za ta samu nasarar lashe wannan kofin, ko ba za ta samu damar nasarar lashe wannan kofin ba. To mai saurare, labaran nawa da nake ɗauke da su a nan za su dakata. Ina godiya da kasancewa tashar Kundin Wasanni TV da kuke yi.
Amma ku tabbatar da kun danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba.